In ka mu'amalance su a cikin alyahudu wan nasara, musamman idan ka je ƙasashen da aka ci gaba, tsakani da Allah akwai waɗanda suke da kwatanta adalci da kwatanta zaman lafiya da kyautatawa musulmai. Duk abin da kuka buƙata za ga za su taimaka muku iya gwargwado. Yanzu misali, ina iya tunawa time da na tafi Turai, lokacin da na tafi karatu na digiri na uku, na je na samu a daidai lokacin babu wani masallaci da ake sallan Juma'a, kawai sai wani dan prayer room ne, an yi an tashi sai a dan nada abubuwa sai wasu shigo su yi. Muka haɗa kai da wasu ɗalibai, na ce to is good a da masallaci. Muka tafi wajen shugabannin jami'a. Shugaban jami'an ba musulmi ba ne. Muka gaya masa ga buƙatar musulmai, ga adadin su, ga kaza kaza. Shi ya fita ya wuce gaba a nemi wurin da za a samar da masallaci a wannan jami'a din. Kuma cikin taimakon Allah ban kai wata 4 ko 5 ba muka samu wurin. Allah ya jarrabe ni da yin limanci har na kammala in tafi, kuma har yau masallacin yana wurin. Duk ƙoƙarin da muka yi na samarwa, inda ba mu samu haɗin kansa ba da bai yi ba. Amma shi ya wuce, kuma ran da za mu buɗe masallacin sai gashi shi a can akan ce president wa jami'a ko abin da ya kama da haka. Shi da kansa ya zo wajen ya yi ta mun tambayoyi akan masail na addini, muna discussion da shi, ya ci in ba shi amsa, ya tambaya kaza da kaza da shi da team ɗinsa. Amma na ga tsayawarsa ta haƙiƙa akan ya za a samar da masallacin. Wasu ababe da muka tashi da aka samu wurin, muna tara kuɗin ya za a gyara, kafin mu an kare ce to ai jami'a za ta gyara muku. Ita jami'ar a Turai ta fara cire kuɗin ta samar da abin da muke so a wurin. Amma gabanin nan shekaru da aka yi ba a samu wannan ba. To kaga shine adalcin addini. Bai ce dukkaninsu ba, sai ce waddat ta'ifatun min ahalil kitabi. Shi musulunci addinin adalci ne. Wannan a cikinsu kuma akwai wanda burinsu shine musulmi sai ya bar musulunci. Ana kuma samu yadda aka samu wasu wanda bai dame su ba suna adalci, akwai wanda kuma burinsu kenan, wanda kuma wannan masu burinsu suka fi yawa. Musamman in kana yawo a duniya ko kana shiga manya-manyan tarurruka, ko Allah ta'ala ya baka damar hawa kan wani wuri mai ɗan daraja, to za ka iya gane yayi ake kin musulunci. Wani duk duniya abin da ya tsaya da kai shine kasancewarka musulmi. Duk abin da kai a wurinsa ba daidai ba ne, duk ingancin abin bai yi ba, kuma duk alkhairinka a duniya zai kawar da kai kamar bai gani ba. Duk kuma abin da za a faɗa a kanka komin ƙaryarsa da rashin inganci, shi kuma a wurinsa daidai ne. Me dalili? Laifin ka dai kai musulmi ne. Wannan ya sa duk wanda bai da riko da addini ko bai da ilimi a yanzu, dole sai ka ga ya zama nominal musulmi. Shine kawai shi musuluncin sallah biyar ne. In ya zauna ya shiga ɗan taro ana ɗan taɓa giya, shi ma ɗan ɗebi kaɗan ya kurɓa, bai dame shi ba. Ya zama dai yadda ake so haka zai, sai a wayi gari a raba shi da ruhin addinin gaba ɗaya, sai ya zama fafa lolo. In baka gan shi a masallaci ba ka gane musulmi ne. A kasuwancinsa ba addini, a ofishinsa babu addini, a mu'amala babu addini. Wallahi al'azim, in dai wai kana mu'amala a sama, riko da addini iya da wahala. Abinda nake gaya muku, ran da Allah ya jarbe ku za ku gane haka. Yana da tsananin wahala ka riƙe addininka. In mutum bai da haƙuri, karantar da addini ma ba za ka iya yi ba. Ba ma karantarwa ma ya yi girma, kama yi shiga ta addinin ba za ka iya yi ba, ba za ka iya yi ba. Abin da nake faɗa, ran da Allah ya jarabi wasu da wata dama, za ku fahimci wahalan abin. Wannan shine asalin zamanin da manzon Allah yake gaya mana cewa ya'ati alan nasi zamanun, ya'ati alan nasu zamanu sabr, alqabid ala dinihi qalqabid alal jamr. Hadisin iya Tirmizi, hadisi na 2260. Annabi ya ce wani zamani zai zo muku wanda ya riko da addini zai zama ya riko kamar da garwashin wuta ne. In kai riko da addini, ko kana malamin makaranta, ko kana wani director a wata ma'aikata, ko kana kaza, in dai an ga kana da addini, meeting ma ake zuwa a yi a gaya za a yi a maka sharri ko a cutar da kai. Me laifin ka dai shine waye ce ka riƙe addini kuma kai ka kai wannan matakin. So irin wannan tsoro da barazanan, idan har baka fahimci addinin ba, to wallahi dole ka barar da shi. Shi yasa ba kowa ne yake samun dama ya kai wata dama ta sama kuma ya riko da addini ba, sai mai haƙuri. Wani baya iya tuna shi musulmi ne sai iya neman taimakon musulmai. In ya samu taimakon su suka masa abin da yake so, ko kuma iya neman ƙuri'a suka bashi, daga na ya rabu da musuluncin, sai kuma ran da ya zo neman taimakon. In ba haka ba, ba zai yi ba. Gabanin na kai kujerar da nake kai yanzu, ta ƙasa da ita ma da zauna, akwai lokacin da ana ɗora ni Wanda suka fara kira na mutane ne na gamsu da su, kuma wallahi bisa ga duk abin da ya bayyana ido na, wallahi mutanen ƙwarai ne, kuma mutane da suke ƙaunata don Allah. Nasiha su ta farko shine, "Malam, ba za a bar karantar da addini ba?" Na ce, "A'a, ai abin da zai sa a bar karantar da addinin, gara a bar abun shi kansa." Ba yadda mun ce musu ku yi haƙuri. Ita wannan harka ta Allah ita ce tabbas, kuma da ita ake neman aljanna. Shi yasa kaga duk yadda ake ciki ba mu bari ba. Akwai waɗanda kuma duk da za su ga kun karantar da addinin, hankalinsu sai ya tashi. Kuma za ku karantar, ba ku zagi kowa ba, ba ku yi wa kowa ƙazafi ba, ba ku yi wa kowa sharri ba, bal ma cewa kuke a zauna lafiya, ku yi wa al'umma addu'a, ku yi wa ƙasa addu'a. In kai wa Najeriya addu'a, ai duk ɗan Najeriya ya shiga cikin addu'ar. Amma ba haka ne ɗan adam yake so ba. Wanda bai son musulunci, a'a, ka ajiye addinin ka zama ɗan duniya. In ma baka zama ɗan duniyan ba, to shi sai ya ƙoƙarin duk wani abun da zai yi sai ya lalata ka, haka zai ta ma ba a nasara da wanda ya riƙe Allah, ba a nasara a kansa. Sunna ce ta Allah, in ka riƙe Allah to Allah ta'ala zai taimake ka, amma wayanka bai isa yi ba. So riko da addini yana da wahala, kuma ba fa wai sai kana kujera ta ilimi ko kana ta mulki, ka kai sarki ko gwamna ko kaza ba. Ko me kake, in ka riƙe da addini sai ka yi haƙuri.